Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Ma'idatul Khairi. Kamar kowane mako, a wannan mako matini babban malamin namu a Shek Malam Aldan Abba ya shigo zauren ya ɗashe shi na mai zama domin gabatar da wannan shiri mai albarka. Akramakallah, barka da warhaka.
To barka dai Malam Musa.
To sai ni Musa Zangina Adam da nake riƙe da akalar shirin. Kuma a shirin mu suka gabata tare da malam, muna nan dai ya mana bayani akan kurakuran ma'aurata a cikin zamantakewa su. Mun je da malam mana bayani mai tsayi tun daga kan gaba ta farko gaba ta 60 da wani abu kenan, wanda insha Allah yau malam zai dora mana da kan inda muka tsaya. Akan kallah. Bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. To ina gabatar da sallama a gare mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To alhamdulillah, muna ƙara godewa Allah Tabaraka wa ta'ala mai baiwa da ƙari, ya baka ya daɗa maka, gobe a dawo kuma ya sa ya ƙarawa, sai wannan sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To Allah mun gode maka da ka samar da mu ta hanyar auratayya. Kullum ina faɗa, duk wanda ya fito yana kirari a baina jama'a, A to aure ne ya kawo shi.
Eh, akarmakallahu. Masha Allah.
Eh, da ba aure da ya shiga lungu.
A ina Sosai ko akarmakallahu, ba zai bayyana kansa ba.
To Allah ka karo mana baiwa masu tarin yawa.
Amin ya Allah, akarmakallahu.
Rahmar Allah tana da yawa Malam Musa.
Haka.
Kaga kuma ta lahira ta ɗara ta duniya.
To.
Ta dai duniya dai duk wannan bindin bindin din. Mu ci mu sha mu shaƙi iskan nan Malam Musa, a yi auren ma a zauna lafiya, a ji daɗi, a yi soyayya, a samu ƙauna.
Eh, akarmakallahu.
Duka dai cikin ni'imar nan ƙwaya ɗaya da Allah ya saukar.
To.
Amma kaga da an tafi can aka samu aljanna, to sai mutum ya tari guda 99.
Allahu akbar, Allahu akbar. Duk a cikin ɗaya nake wannan abin.
To kaga da Bahaushe yake cewa garin daɗi na nesa.
A yana nesa wallahi akarmakallahu.
Allah ya samu je a sa'a.
Amin, amin. Ba mu dacewa.
Amin.
Masha Allah, akarmakallahu.
Malam Musa, dokokin nan da muke ta ambatawa game da aure, kai kuma duk ma ka cokar gaba ɗaya in muka kalli umarni da hani duk da Alƙur'ani ya mana.
Haka. Eh, akarmakallahu.
Da duk idan muka duba hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Da umarnin nan da hanin nan duk da manzo Allah yake ta mana.
Sallam farin jakada. Eh, akarmakallahu.
Malam Musa, ba wai dokokin wai fa muke wa alfarma ba, dokokin nan da Allah da manzon nasa da suka bayyana mana, to fa mu ake wa wannan alfarmar.
To.
Duk maganar ita ce yanda za mu ji daɗin rayuwar, yanda za mu mori rayuwar. Shi yasa Allah ya ce wa ma ja'ala alaikum fid din min haraj.
Haka.
A wannan addinin mu sa muku wani abu mai wahala, Allah ya ce a'a.
To.
Duk abin da ka gani wallahi sauƙi ne Malam Musa.
Allahu akbar.
Amma an ce tashi je sallar asuba, ya ce haba da Allah, shi yana morewa.
Ba yanzu ba.
Ga abubuwa nan burjik wanda ba mu san su ba, gashi nan suna ta tasowa.
Ƙwarai ko akarbakallahu.
Abin ka ji haushi, ka ji bakin ciki, ka ji takaici, ka rasa ma ya za kai.
Wallahi.
Ƙarshe dai sai dai ka fawwala Allah lamarinsa.
Shike nan abin da zai
Muna ta gaya wa gidajen auren nan, ko da iyaye a raye, ko babu iyaye a raye, ko an samu mutuwar aure, ko ba a samu ba.
In akarmakallahu.
Tsarin nan dai da shari'a ta ɗora mana bata bar mana komai ba.
Gaskiya ne.
Shari'ar da ta zo ta nuna maka yanda za ka yi biyan buƙata.
Ƙwarai kuwa.
Ko?
Gaskiya ne.
Na bawali ko na ga'idi. Saka rigar nan da za ka yi, saka takalmin nan kum da za ka yi.
Ƙwarai kuwa.
Malam Musa, wannan fa shari'ar tamu sai da ta zo ta yi mana dalla dalla filla filla.
Allahu.
Kai ta ɗan gwarin ma gwari gwarin ma duk sai da ta yi mana.
Duka.
Duk wannan dan a nuna mana yanda malam ba za mu sha wahala ba.
Gaskiya ne.
To balle kuma aure, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ce wa man raghiba an sunnati falaysa minni, duk wanda ya ayaga ya ce ba shi ba sunnar ma'aikin Allah, to shi ma ba shi ba shi.
Subhanallah.
To yanzu mu zauna a ce wai a gidajenmu ne a yi ta samun sakaci da rashin tarbiyya. Mutum zai zo neman aure gidan ku, ku ce wai shiga muku cikin gida. Waye shi? Kan kuɗi yake taka ya shiga muku gida.
Wallahi bai dace ba.
Hausa Fulani sun san wannan.
Ina, wannan ba al'adar mu bace a karɓar
Wallahi ba mu sani ba. To kuma sai mu ta kwaso al'adun mutane.
Muna yafawa.
Wai dan tsaya dinga cewa ban waye ba, mun kin waye.
In dai haka ne ko a karɓar Allah, wannan mazana ne.
Malam Musa, ina wani wayewar kai cikin wannan abu.
Wallahi ko a karɓar Tuni gashi nan fa abin da yake faruwa kenan a karɓar Wannan Eh.
A zo a kai mu a buro mu. To yanzu dai ka gani dai. An bar mu da takaici.
An ban mu da ban haushi.
Wallahi akarmakallahu. Ba mu jo ba mu gani ba.
To iyaye ku gyara.
Ta.
Ku gyara. Nauyi yana kanku.
Dole akarmakallahu.
Allah fa zai muku tambaya fa.
Haka.
Ke matar gida da kike ganin cewar a'a mai gidan nan ai shine dai shine da nauyi. Ke ma in baya nan ke ma da nauyin akan ki.
Na akan ki.
Yanda mai gidan nan ya mutu ke ma za ki mutu.
Gaskiya ne akarmakallahu.
Yanzu an mutu. Yan uwan uba sun ce a ba su yaya, ta ce wallahi Allah Wallahi ba wanda ya isa ya taba mata yaya.
ba isa ba. Ta.
In an ce dalili a ita tarbiyya wallahi ba su iya kula da tarbiyyarsu ba. To ke kuma yanzu me kika kula da shi?
Kin sake su.
Ki zo ki bar yar ki baliga.
Haka.
Ta fita inda take so. Ta dasan da take so. Ta shigo da abin da take so. Kuma ke babu tambaya.
Ba tambaya. Kwarai ko haka.
Kuma ƴan unguwa su yi magana ki ce ane muku hasada.
Ai, kyashi ne ake musu.
Ane muku bakin ciki.
Ba a son su samu. Aikin ki na abin da ta faɗa karwa kallau.
Allah sauke.
Amin da Allah karwa kallau.
Ya dai kamata dai a ƙara kaimi Malam Musa.
Gaskiya karwa kallau ƴan matan mu.
Wallahi malam.
Ga su nan fa suna nan sun ara sun yafa.
Wai wani rubutu ne da na gani.
Eh a karwa kallau.
Wai sai naga an sa wai mata.
Eh.
A cikin wani shafi na sirrin riƙe miji.
To.
Wai sai aka ce to ai wai duk kashi ko 100.
Eh a karwa kallau.
Da duk abin da ƴan mata suke yi.
Eh.
Wai maza ne suke saka su.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To ni dai ban cika kun yin comment ba.
Eh a karɓa kallau.
Amma sai na rubuta na ce to su kuma ƴan matan ina hankalinsu yake.
Shine.
Malam Musa.
Eh.
Malaman mu suna ta wa'azi. Da mu almajiran da muke tayawa.
Ras ga su nan fa. Gashi na fa dai a karɓa kallau. Allah ya saka muku da alkhairi.
Yanzu saboda Allah yanzu duk abin nan da ake faɗa.
Eh.
Wai sai ta ce yanzu wani an zo an yaudare ta. Wai isa yaudare ki?
Babu. Ta yaudari kanta.
Yaudare ta. Ai ke ce.
Haka a karɓa kallau.
Ka san su da son wayoyin nan Malam Musa.
Wallahi aikin su kenan fa suna tsanta a ce duk wata sabo da ta fito sai an saya.
Ai, wace ce Ko. To sai an saya
Eh, a ce ita muke buƙata.
A zo a yi ta kai su ana baro su.
Eh, wallahi a karɓa
Wani kazantaccen labari da aka bani akan harkar wayan nan da yadda aka yaudari wata.
Eh, a karɓa kallau.
Kuma wallahi aka yi mata abin da suke kira wai 2-0.
A ba wayar ba.
Wallahi malam. Ba waya ba mutuncinta.
Shike.
Malam Musa.
Allah kiyaye a karɓa kallau. 2-0 na gaske kuwa.
Da ya buƙaci abin da ya buƙata ita kuma tana buƙatar waya saboda haka a ƙarshe dai
Ta amince.
Ta amince.
No.
Suka je don ya biya buƙatar.
Eh.
Saboda haka daga nan ta yi tutsu. Daga nan shi ma ya ce to shi kenan.
Ya fasa.
To tunda an sa shi ya asara.
Eh.
To ƙarshe dai aka ce dai aje a zo. To ba zai ba da waya ba. Sai buƙatarsa ta biya. Kai yanzu sai an yi haka sai an yi haka ce to shikenan ya yadda. Ita ma kai ta yadda. Saboda haka da yake mai wayo ne. Ya zo aka sai waya.
Haka.
Da ya tafi ashe ya zare waya daga cikin Daga cikin kwali.
Kwalin. Shi kenan fanko ya bayar.
Saboda haka sai ya bar caja. Da ɗan abun nan na makalkal hannun a kunne kai ka san sunansa.
Shi kenan.
To.
Earpiece.
To shikenan.
Haka a karɓa
Saboda haka aka taho in gaya maka ya tafi ya gama tasa buƙatar da aka zo shine har da rakiya har ƙofar gida.
Eh. Bas. Allahu akbar.
Ya ɗauko wannan kwalin waya ya miƙa.
Tafa.
Sai da aka je gida ana murna ana buɗewa kuma sai aka ga waya tsirara.
Shikenan.
Ta kira ta ce masa ai bata ga waya ba sai ya ce a to daga can wurin ne.
Masu sayan gun ne suke Eh.
Na ji lokacin da ya ɗauko ɗin nan ya nuna mana to ya cire wayan nan.
Inna lillahi.
Sai ya ce kawai gobe ki koma.
Ah.
Kashe gari ta koma ta gaya mai waya ai gashi rigima malam har wajen masu lura da shugabancin kasuwa ne ko 'yan sandan kasuwa da ake cewa.
Eh. Haka aka roƙa.
Saboda haka nan dai aka ce to yi me ya abin da ya faru.
Eh.
Shi bayani ya ce ai ba ma ce ta zo ta sai waya ba. Ai ba tare kuka zo da wani ba? Eh to shi na ba waya ai. Ki kira shi ta yi kiran duniya ya ɗauka.
Inna lillahi.
Sai wannan da aka sai waya a wajensa yana buga mar waya.
Eh.
Shi kuma sai ya ɗauka.
Haka.
Sai ce da Allah ni ne wanda kuka zo ka sai wayan nan a hannuna. Sai ya ce eh to ya kai. Sai ya ce an zo an ce ai ba a ga wani. Wallahi ya ce kalmar da ya masa cewa kada Allah ku rabu da yar iska.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka.
Ya kashe wayarsa.
Ras.
Sai kawai aka yi hukunci aka ce to ke tunda ba ke ce ka sai waya ba.
A ai.
Ki je ki turo shi.
Shine shi ya zo ya saya.
Wallahi mutumin nan da aka sai wayar da kansa yake ban wannan labarin Malam Musa ya ce da daddare sai buga mar waya.
Eh. Haka.
Ya ƙara buga masa.
Eh.
Sai ce wai har yanzu ba a gama matsalar ba ne?
Inna
Sai ce a'a.
Ai dama maganar da aka yi ko zaka zo ce me zan zo muku.
Gaskiya.
Sai ya ce "Ah, to wai kai Me faru ne?
Me ya faru? Kwarai kuwa ya bata labari.
Wallahi sai ya baje marzance.
Ras.
Sai rena mun hankali za ta yi kaji kaji kaji.
Eh.
Shine ni ma na nuna mata ba ta da wayo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ka gani har gidanku a zo a ɗauke ki, har gidanku a zo a kawo ki, ko kuma iyaye akan idanku.
Tuni an kai ta. Idan suna gani.
Akan idanku. In kun matsa kuma tsakayanku mana.
Wallahi ko akar makallau. Shine abin da yafi dacewa.
Mu yanzu kaga sai a tabarin mu da bakin ciki ta kowa da kowa mana.
Eh. Kowa da kowa akar makallau.
Duk
Ga abin nan da ya faru a garin nan.
To dan Allah ka duba ka gani.
A wancan makon. Juma'a da ta gabata akar makallau. Da daddare.
To ai magana sai su ce kar a faɗa.
To, ai ya kamata ko a faɗakar akar makallau.
To zance dai ya riga baza gari.
Tuntuni.
Ko?
Har duniya ma akar makallau.
Yanzu shi sun ce shekararsa 2 dan China nan.
Suna tare. Eh?
To dan Allah duk inda aka yi maka zuwa ɗaya wajen yarka biyu uku Malam Musa.
Haka akar Haka.
Ai ko maganar aure ko ka kama gabanka.
Shine fa.
To ita dai an ce babanta ya mutu.
Ba ta da mahaifi.
Ko yan uwan uba sun ce ba za ta aure shi ba.
Shine fa akar makallau.
To ke uwa me yasa kika gan suka ci gaba da alakan nan?
Tun a lokacin sai ta taka birki.
An ce ta tafi ta je ta yi aure.
Eh?
Kuma ana zargin kamar a'a ita uwar da bakinta take wannan bayanin shi wancan yana tsammanin suna tare har yanzu da dan China.
Eh. Kuwa.
Ko?
Haka akar makallau.
To aure dai ya zo ya mutu amma dai yaya ne.
Haka.
To me yasa ya sake dawowa?
Kuma an san ba aure
kuka bar shi har ya san cikin gidanku.
Shine.
To kaddara suka ce dai ta riga fata din.
Mun mata addu'a Allah ya Shi na akar makallau.
Allah ya ji kanta ya mata gafara. Amma wannan ya kamata a ɗauki izina mu lura da wannan abin da ya faru.
Gaskiya Gaskiya ne.
Kuma ka gazance na ta fitowa aka ce ƴan matan nan fararen nan suke.
Shine Suna na a garin na akar makallau.
Yanzu ku duk gashi nan mu sai mu tafi duk wajen su ba ruwansu da mu.
Eh?
Amma ku yanzu me yake sawa kuke biye musu?
Sun nace. Ga su nan sun riƙe su Kano da Kaduna akar makallau.
Saboda zai Ka ji ko?
Labari ya fito mana. Haka akar makallau.
Saboda za a ba da kuɗi.
Eh, su wancan katuna ai su suna da shi dumus. An ce sama sun fi samarin mu bayarwa. Yasa suke gun su.
Eh ai mu namu kasan akwai kwanto. Yau da
Amma sun fi namu kishi kuma.
Eh a
Haka akar makallau.
eh wallahi Allah. To kaga ai kishin ne yasa shi aikata.
Shi ne akar makallau. In ta ci to ki ci kina sani.
Subhanallahi.
Shi ne akar makallau. Mu ne muku fata alkhairi ku Amin akar makallau.
Allah sauwake. To muna nan dai.
Akan gaba ta nawa akar makallau.
Eh muna na 62 Malam Musa.
Shi ke nan sai mu dora.
Kurakuran ma'aurata a cikin zamantakewar su.
Haka.
To akwai wata matsala da ita ma Malam Musa ba ta barin gida ya zauna lafiya.
To wacce ce ita akar To fa gaskiya ne fa.
Ba ni ba ni. Kuma an ce mata babu ita bata san babu ba.
Subhanallah. Ita dole a bata babu.
Eh ita ta dinga jira ban ban ban.
Eh. To.
Eh maga to wa nake da shi da zai bani? Eh gaskiya ne shine dai mai bakin.
Shi ne Eh.
Eh kuma baki ya baki musamman haƙƙinki.
Haka.
Wannan ai wajibi ne.
Dole ne.
Amma kuma ki la'akari da rayuwa.
Da yake ciki. Abin yake akar
Shi fa kansa tambayar a bayar ɗin ma Malam Musa.
Eh.
Ita wadda ta san yaya gidan aure yake.
Eh akar makallau.
To saitawa take yi.
To.
Kuma za ta dinga tuna abubuwa da yawa. Na farko dai sai ta dinga tuno gidansu a zamantakewar iyayenta.
Shi ke nan.
Yaya ake yi na farko kenan. Sannan abu na biyu su ita kanta ta sha mu'amalar yadda za ta zo wajen mahaifinta domin ta nemi biyan buƙata na watakila makaranta, watakila na ƙashin kanta.
Haka. Haka dai akar.
Dole in ta ga babanta ransa a ɓace yake ita ba ta doshe shi ba.
Ina.
In ta ga akwai wata damuwa da ta faɗo musu cikin gida ita ba ta je ta ce ga buƙata ba.
Kawo ba.
To yanzu mijinki ne wannan da kike mu'amala da shi ke son kwanciyar hankalinsa.
Haka.
To yaya ba za ki auna ki ga wani lokaci ne da yafi nishaɗi, yafi nuna jin walwala.
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa.
To saboda haka sai ki koro masa kuma ki san irin yadda za ki sanya wannan buƙata taki.
To. Gaskiya.
Shi yasa ai kaga muke ta bada misali na waɗanda suka tafi neman biyan buƙata wajen waɗannan malaman, amma malaman sai suka saita su.
To.
Ce ke je ki nemo min kaza.
Shi ke nan.
Wajen neman kaga kamar mai nonon zakanyan nan. To kaga zuwa ta lallaba zakanya. Ta dinga jiyar da ita daɗi.
Gabanta.
Saboda haka ta samu kanta har a ƙarshe dai kaga buƙatar ta ta biya.
Kwarai kuwa akar
To haka shi ma namiji muka ce in aka lallaba shi aka bi da shi yanda ake so. Wallahi Malam Musa duk talaucinsa sai ya san yanda yi.
To zai fita ne.
A'a.
Kwarai kuwa.
Malam wai mace wasa ce ne Malam Musa?
Gaskiya akar makallau.
Mace fa.
Ai ba a nan ba. Akar makallau.
Yanzu nan kake magana dan China sarkin kishi.
Eh.
Ake cewa fararen no ya san fi mu kishi.
Haka.
Mu ba fa muna da kishin Malam Musa.
Muna nan da kishi mu namu na addini ne akar makallau ai.
Malam Musa.
Ba da gargajiya ba.
Bafulata ne a baya, ban san yanzu ba fa.
Eh, a karɓa kallon.
Kana kallo akan mace ba zai je a zane shi.
Ras.
Shaɗi ba.
Eh, a yi masa bula ta fita sai jikinsa ya tashi.
Sannan idan aka rashin sa'a akan wannan fa dalilin ya zai je rabi akan kwana ba.
Ya make shi.
Tun da ka kada shi.
Shi ba.
To saboda Allah.
Haka.
Kuma a ce ba mu da kishi wa
A muna da shi wallahi a karɓa kallon.
Malam Musa, Bahaushe ne ba zai je zabga wani irin kulumboto ba.
Haka akan
kan saboda an markaye.
Kwarai kuwa.
Ko baka ji wata kalmar malamai ba? Ta da ban san yanzu ba?
Eh, a karɓa kallon.
Ce wai Adawatul farji la yafna.
Allahu akbar.
Eh, wai an rigima farji ba ta karewa. Idan rigima ce an dinga yi kenan.
an Dinga haka a karɓa kallon.
Saboda haka ai wani idan ya sai ya saka bar garin ba gaba da.
Shikenan ya tafi.
Saboda wannan kulumbota.
Gaskiya karɓa kallon. Akwai shi yana nan. Eh, karɓa kallon.
Amma malamai sun yi ta wa'azi ai.
Eh, wa'azi ne.
Ai abun ya rabu.
Eh, ya wa'azi ne a karɓa kallon. Sun ji, mun ji karatu.
Wa akwai kishi mala.
Haka. Gaskiya ne a karɓa kallon.
Ai in wannan kishin malam ya riga ya yunkuro, to ba a magana. To yanzu yanda fararen nan kake magana kishi. Kishinsa ya kai na wannan abin nan da ake cewa menene, budiddigi ne ko wane ne? Wanda yake tafiya da matan nan tasa, wanda ko ciyawa ce in gaya maka ta keto, Shi fa yake shiga gaba yana gyara mata.
Kwarai kuwa. Sai suna nan tare. Haka. Abin da yake
Ya daki wannan ciyawa, ya daki wannan, saboda kar wani abu ma ya taba ta.
Ya taɓa ta. Haka karɓa kallon.
Ko?
Gaskiya ne.
To ashe kaga mutum yayi kishi bai laifi ba.
Babu laifi a karɓa kallon.
To ke namiji lallaba ke yake, ƙauna ke yake, in banda waɗanda yake so kawai kaji suna irin kalmomin da basu dace ba. Shi mace malam ba ta bashi wahala. Mace ai kamar canja hula ma ta fa wahala ma akan ma canja mace.
Subhanallah.
Wannan kai ake tausayawa.
Wallahi ko.
Saboda ka gama shanawar taka a lokacin kuma an gama yayanka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka.
A ga maka ta wai mutumin da ya tsufa ya ga mace ta taho tana tambayar nan tinkis tinkis, malam kafafunta wannan takalman nan suna ta kwakwas kwakwas akan kwalta. Shi ne ransa ya ɓaci, haushi ya ba ya ji haushi, ya ɗaga kai ya kalle ta ya ce sha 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 dan ba da bane wallahi.
Ai ba dan bane. Dan ya riga ya wuce da kai aka yi.
An gama da kai. Yawwa, ka gani ko?
Haka.
Saboda inda lokacin ƙuruciyarsa ne, wataƙila yana ganin ya fi ƙarfin ai masa wannan yangar.
Allahu akbar.
In ya taya dole a saurara.
Dole.
To sai abu a hankali.
Haka
To mata, ku bi mazajen ku yanda ya kamata.
Gaskiya.
Ba ni da babu a zaman aure ai kamar lazumin jan carbi ne, Malam Musa.
Haka.
Ke ki zo ki ce a bakin dama an san zaki nema.
Allahu.
Shi kuma kalmar nan ta sai ki ya ce babu yanzu. Karki mamaki. Wannan duk gidajen aure duk akwai su.
Gaskiya.
Duk kuma wadatar wannan gidan.
Haka.
Wani lokacin yana da su din.
Yana da su lokacin babu.
Amma ya ce babu fa. Ba fa yanzu ba.
Haka.
Eh, a ƙara haƙuri.
Sai a ƙyale shi haka.
To yawanci hakan na faruwa musamman ga mai ƙoƙarin ma sauke nauyi. Da haka kamata ki riƙe darajar ki, ki kiyaye bani bani mara dalili, musamman mara dalilin nan. Saboda ita za ta zo ta jero, ka gani fa ina son an ka ban kuɗi.
Ko babu kai da
Kaga za a yi taro ma fa a gidan mu, ka ban kuɗi.
To.
Ko? Kaga yaran nan kaza kaza, ba da kuɗi.
Shikenan.
Ba ma kamar ta ga gidansu wancan an yi wa wani yaro wani abu ko an yi wa wata yarinya wani abu, ita ma sai ta ce ita ma sai an yi.
Dole.
Ina ruwanki da su? Sun zo suna kori a gaban ku, ai kaza kaza, ai baban wani wallahi ba dai ƙoƙari ba, ai da ya ga kaza sai ya siyo, yanzu ma ya siyo kaza, ya siyo kaza. To wallahi kawai ta yasu kai, masha Allah, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara buɗe.
Kwarai ko akan kallo.
Ita ta zo da maso take tamanna muku matsala. Ta tafi ta barku da matsala a gidan.
Haka.
Gaske ne ba gaske bane? Mijinta ya fi naki wadata?
Haka.
To na menene dama ya tsuma sai ki nuna ai ba zaman to ɗaya ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne akan.
Me yasa ba za a yi haƙuri ba?
Wallahi ko ya dace.
To shikenan, a yanzu sai da ya zo, ka gani yanzu wani ma da bai kai ka ba, wani ma kaza kaza, an yi kaza a gidan shi, ina ruwan shi?
Babu.
Ke ga gidan da kike yanzu.
Haka.
Saboda haka ke ba bayar wancan gidan bane, dan me zaki kazancin wani gida daban?
Kwarai kuwa.
To ki haɗa kai da mijinki. Abin da duk bai zama to dole ba. Bai wuce ba da shawara ba.
Shikenan ko.
In Allah ya hore maka kai mana kaza ma mana, ai yafi daɗin magana ko Malam Musa?
Wallahi ya fi daɗi a karɓa kallon.
Eh?
Ya fi kwanciyar hankali da nutsuwa. Haka.
Duk sanda kika nema baki samu ba. To ɗauki ta annaba.
To me kenan karɓa kallon?
A haƙuri.
Shikenan ko a karɓa kallon. Aikin sa kenan da ba.
Allah kuwa.
Haka a karɓa kallon.
Akwai wanda ya fi annabi haƙuri malam.
Babu.
Kana kallo fa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sa'ad bin wannan Waqas ne ya zo ya same shi. Yake gaya masa ga wani ya Rasulullahi ya zo ya ba Sa'ad ba kai. To mu je dai haka dai.
Haka akarbakallahu mu tafi haka.
Saboda haka ga ya zo yake gaya masa. Ga wani fa ga irin kalmar da ya ba manzon Allah yayi rabon gani mamala.
Alaihi wasallam.
Ya faɗin kalma babu daɗi. Annabi bai yi adalci ba, ko bai nufin adalci ba, babu nufin adalci cikin wannan rabo.
Subhanallah, subhanallah.
To kaga ai ran Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya ɓaci.
Sosai kuwa ya ji Sosai kuwa.
Fuskarsa ta nuna, idansa ya nuna.
Ƙwarai kuwa.
Amma daga nan sai me? Wannan kalmar ta mu haƙurin sai ya zo.
Haƙura.
Ya ce sai ya tuno ɗan uwansa Annabi Musa. Ko ya ce an cutar da shi fiye fa da haka.
Allahu akbar, Allahu akbar.
To shi yasa to ke ma da yake cikin gida yanzu sai ki tuno nawa kika fi ne.
Wallahi a baya.
Wannan mijin naki da kike renawa in kika rasa shi wallahi akwai matsala.
Babba.
Abin sha'awa ka gani yanzu irin shirye-shiryen nan da ake yi a rediyo na taimakon bayan Allah. Wallahi sai ka ji wata an saka ta irin yanda ko mijinta kuɗi sun karye masa an kai shi kurkuku amma ta yi tabi ya za a yi ta san yanda aka yi ta fito da shi.
Ƙwarai kuwa.
Kama wata kuma tana nan ita wai ko kun kula. Mijinki
Wanta da shi. Ta sake shi.
Dama Allah ya gaya mana wani taswiru wa tattaqu fa inna zalika min azmi al-umur.
Haka.
Ai idan kuka yi haƙuri kuka ji tsoron Allah, wannan abubuwan su ne fa masu tasiri Malam Musa. Duk gidan da babu babu ku yi haƙuri.
Kawai.
Babu babu ku ƙara tsoron Allah.
Allah.
Wannan fa abubuwan guda biyu da tsoron Allah nan da hakurin shi fa ya daga Annabi Yusuf fa kana kallon sai da ya zama mai gari gaba ɗaya.
Allahu akbar, Allahu.
Bayan ya ga hasada ya ga abubuwa duka ya zama bawa. Ya zama yaron gida ya an jefar da shi ya fuskanci wulakanci kala kala.
Allahu akbar.
To amma me ya ce? Innahu man yasbir.
Haka.
Ko innahu man yattaqi wa yasbir.
Haka. Haka.
Duk wanda ya ji tsoron Allah kuma ya haƙuri to lamarinsa babba ne. Wa inna zalika ya ce min azmil umur ana kaga yana cikin babban al'amari ma da.
Gaskiya ne.
Ai abun ba ƙarami ba ne. Ka ji tsoron Allah. Shi yasa kullun nake ƙara tuna mana ayan nan ta Allah cikin suratul Talaqi.
Me take ci akar kallah?
Wa man yattaqillaha sai ce ji Allahu makharaja. Sannan bugu da ƙari ya ce wa yarzuqu min haythu la yahtasib.
Allah.
Wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah ya ce sai mun bashi mafita.
Allah.
Yanzu ba talauci kuke fama da shi ba? To ku yi haƙuri ku ji tsoron Allah ku ga yadda Allah zai muku.
To.
Sannan bugu da ƙari ya ce sai azurta ku ta inda ma ba ku yi tsammani ba. Kuna zaman zaman ku wallahi an sha samun mutum bai yi zato bai tsammani ba kawai
sai kawai abin ya faɗo. Haka.
To wani kwanan da yake tuna mun ya ce malam ka taba gaya mana wani abu ya ce wanda ka ana ruwan saman nan aka kira shi aka bashi kuɗi nace ƙwarai ku ni ka kama tuna.
Gaskiya ne akar.
Malam yana zaune cikin talauci. Ya rasa yanda zai yi.
Allahu akbar.
Yana zaune a gidansa ana ruwan sama to ka san ruwan sama idan ana yin sa Malam Musa.
Akar kallahu.
Daga hannu ka ga Allah.
To.
Saboda ai wannan lokaci ne da Allah yake karɓar addu'a.
Allahu akbar.
Ya daga hannu yana ga Allah. Allah ka gani dai ba mu dora tuba ga kuma dare yayi.
Bare kuwa.
Bamu san yanda za mu yi ba.
Haka. Kawo fita.
A lokacin ba waya. Kawai shi dai a ƙofar gida sai je ana dokan masa ƙofar gida ana ruwa gam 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 gam. Kuma a lokacin ba maganar harkar kidnapping ballata a ce ya zama zai fito ba.
Ina an yanzu ne ai sai ya tsorata.
Kuma ka san fa wani bala'in fa ba kidnapping ba kowane ne.
Sai an leƙa gari.
Wallahi shi wa kidnapping ya zo. Ah to ba to wani ne ya saka suka kama shi ba. Ai da suka kama shi bari dan yanke mana wannan labarin wancan shi ba da dan daɗi daɗi wallahi zuwa yayi a cikin daji ya ga maka.
wannan. Ya yake akar maka Allah
Ai da zai ga ba shi ya ga maka ce kai ka buga gida su kawo kuɗi ya ce wallahi gidan nan dama ni Lagos zan tafi. Ya ce ne ma za ni. Ya ce wallahi ba komai a gidan ne.
Shi ke
Ya ce ni yanzu wallahi da Allah ya sa ma na same ku ni sai na ji daɗi.
Kun rage mu hanya.
Wai aka daka masa tsawa. Kai ba ma san shashanci sai ce wallahi ba shashanci ba ne. Ni dan Allah ku riƙe da adadi ba da sana'a wallahi ce mun.
Ku koya min ita.
To a ƙarshe dai aka zazzage shi a kore shi.
Shi ke nan.
To kaga ne ko wallahi malai yana cikin gida Malam Musa yayi addu'a wallahi ya ji ana buga gidan nan sai ya fito. Yana fitowa ya ga mota ce rantsatsiya direba ya zo ya ce a'a Alhaji ne ce a zuwa yana kiran ka bai san alhajin nan ba.
Shi kenan.
Aka rakice shi malam aka kai shi gidan alhaji. Aka shiga da shi. Alhaji suka gaisa. Ya ce malam akar maka Allah ina gaji lafiya lau sai ya ce ai na san ka ne. Ya ce wani abu ne wallahi ba na saboda zan yi sammako. Na ga gara dai a rabu da wannan abun nan.
Gaskiya ne.
Kuɗi ne malam, 200,000 malam Musa.
Shikenan mafita ta zo.
Za ka yi cewa Alhamdulillah, sai ga suna wa juna godiya.
Addu'a ta karɓu.
Shi yana farin ciki an ba shi, yana farin ciki a abin nan.
Allahu akbar, Allah ya saka da Insha Allah, Allah ya saka mana da alheri.
A ci gaba da alheri, malam Musa. Allah ya datar da mu.
Lokacin ya riga cin mana, nan zamu dakata, sai Allah ya kai mu shi na gaba insha Allah. Malam da sake shigowa a madadin babban malamin namu Sheikh Malam Al-Abba, ni Musa Zangina Adam na shi na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.